فإذا كان الإنسان بالعقل قد سما على الحيوان. Wato cikin kyawawan maganganun da aka samo daga Sayyidina Umar dangane da muni da haramcin giya da illarta ga bil'adama, yake cewa idan har hankali shine abin da ɗan adam ya ɗaukaku da shi akan dabba, fa inna shurbal khamri huwa sa'yul insani biyadayhi liyunzi'a an nafsihi ma faddalahu Allahu bihi 'ala al-hayawan. To shan giya wato kaman ɗan adam yana aiki ne da hannunsa don ya yakice, ya cizge ma kansa wannan abin da Allah subhanahu wata'ala ya fifita shi da shi akan sauran dabbobi. Innahu takhalla 'anil insaniyyati allati la taktamilu illa bil aql. Domin yana tsiraituwa ne daga wato wannan ɗan adamtaka, wannan bashariya tasa wadda ba ta cika wato sai da wannan hankali ɗin. Allah ya kiyaye. Sannan Sayyidina Umar ya ci gaba da cewa wato sannan Sayyidina Umar ya ci gaba da cewa wato bayan mai tambaya ya tambaye shi yake ce masa: madha law shariba al-insanu miqdaru ma la yudhhibu al-aqla? To menene hukunci idan har mutum ya sha wani gwargwado na giya, amma abin da bai kai yawan da zai iya ɗauke masa hankali ba, ya gusar da hankalinsa? Sai Sayyidina Umar yake ba da amsa, yake cewa: ma askara kathiruhu fa qaliluhu haram. Wato duk abin da idan an sha da yawa zai gusar da hankali, to in an sha kaɗan ma to an sha haram. Babu bambanci wajen shan kaɗan ko shan mai yawa wajen haramci, duka ɗaya ne. Duk azabar da aka tanada wa wanda ya sha da yawa, wanda ya sha kaɗan shi ma tana kansa. Wa hurmatul khamri laysat muqayyada. Wato haramcin giya ba abu ne wanda aka iyakance shi ba, wato bi dhahabil aqli, da cewa sai ya gusar da hankali sannan ya zama haram. La, wa inna ma hiya min illati tahrimihi. La, haramcin yana samo asali ne daga dalilin haramta shi. Yawwa, dalili Allah ya haramta shi yasa ya zama haram. Ya gusar da hankali ko bai gusar ba, matuƙar giya ce to haramun ce, tunda Allah ya ce haramun ce. Fa in intafat li'illati allati na'taqidu nahnu annahu li ajliha kana tahrim. Wato koda a ce dalilin da ya sa muke ƙudurcewa a ranmu cewa saboda shi ne aka haramta ta ɗin nan shine gusar da hankali, wato mu ce a to ai yanzu ba ta gusarwa. La, yabqal haramu haraman, haram tana nan a matsayin ta haram. Fa hadha hukmun shar'i, domin wannan hukunci ne na shari'a. La yarfa'uhu illa man wada'ahu. Wato babu wanda yake ɗauke wannan hukuncin ya ce yanzu ya zama halal sai wanda ya sanya hukuncin da ya ce haram ne, shine Allah subhanahu wa ta'ala. Ala, ku saurara ku ji. Wa inna shar'a war risalata khutimat. Ita kuwa shari'a da saƙo na Allah subhanahu wa ta'ala an riga da an rufe. Allah ya ce: al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Dan haka babu wani abu sabo da za a aiko daga sama wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai zo da shi ba. In dai addinin musulunci ne wannan abu, in dai ibada ce, in dai shari'a ce, in dai saƙo ne na Allah subhanahu wa ta'ala. In ji Sayyidina Umar bin al-Khattab, Amir al-Mu'minin, Allah ya ƙara yadda a gare shi.
Amma man azhaba aqlahu bi yadayhi fa innahu yuhasabu hisabal aqili. Amma wanda ya gusar ma kansa hankali da kansa ta hanyar shan wani abu ko ma ta wace hanya ya bi don ya gusar ma kansa hankali, to idan ya je ya aikata wata ɓarna ko ma bai aikata wata ɓarna ba, wannan gusar ma kansa hankali da ya yi, to ana masa sakamako ne irin sakamakon mai hankali. Walau irtakaba al-khati'ata hala ghiyab aqlihi, idan da zai je ya aikata wani laifi a lokacin da hankalinsa ya gushe ɗin nan. Alal misali, falau qatala qutila haddan biman qatalahu, inda zai je ya kashe wani ko ya hau abin hawa bayan ya sha giya ya je ya buge mutane ya kashe su, to za a kashe shi a masa haddi saboda waɗanda ya kashe.
Saraka haddal qat'i quti'at yaduhu, idan da zai je ya satar da ta kai haddi, ta kai gwargwadon yadda za a iya mutum haddin sata, za a yanke masa hannu. Bil idafati li haddil khamri, li haddi shurbil khamri. Wannan fa ɗoriya kenan akan haddi na shan giya. Yawwa, sai an masa haddi na ya sha giya, sannan kuma a zo a yi mishi haddi na mutanen da ya kashe. Saboda haka jama'a, a kiyayi shaye-shaye, domin wannan shine hukuncin duk wanda yake shan abin da zai gusar masa hankali. Abin da kuka saurara ɗin nan maganganu ne na Sayyidina Umar bin Al-Khattab wanda muka zaɓo su daga cikin littafin Inda Maltaqaitu Umar bin Al-Khattab, wato na Adhamu Sharqawi. Allah Ubangiji ya gafarta mishi, kuma Allah subhanahu wataala ya amfanar da mu da abin da muka ji. Allah ya saka wa Amiral Mu'minin Umar bin Al-Khattab da alkhairi, Allah kuma ya gafarta mana. Assalamu alaikum warahmatullah.